To da haka idan ya kawo ka nan gurin, abinda za ka fara yi a nan shine sai ka ce "Create your blog", sai ka danna wannan, sai ka danna create. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo a cikin darasinmu na Blogger. Wannan shine darasi na bakwai, wannan shine darasi na bakwai. Da haka a darasinmu da ya gabata mun tsaya a inda muka yi creating footer, muka gama saita footer ɗin nan gabaki ɗayansu da pages ɗinsu da about da link da sauransu. Da haka a darasinmu na yau za mu yi creating sauran pages na shi wannan blog ɗin. Abu na farko da za mu fara yi shine za mu zo blog ɗinmu. Na farko, shi Blogger ya sha bamban da website normal abun nan. Blogger shi is dynamic website, ma'ana website ne da ake kullum ake yake caccanjawa kullum. Akwai static website, to Blogger is dynamic website. Da haka abin da za mu fara yi, a fahimta ta kenan, haka ne ma kuma. Da haka abin da za mu fara yi a nan shine sai mu zo mu danna create post, ma'ana mun yi posting. To amma me yasa muka ce za mu fara creating post? Sabida kowanne peji ka je ya zamto akwai. Misali yanzu kaddara idan muka shiga wannan pejin, muka shiga wannan post ɗin na wannan post ɗin shi na gwajin nan, idan muka shige shi, idan muka sauka ƙasa, ga wani abu ya ce mana "You might like", ma'ana kana buƙatar wannan. Me yasa? A level ɗin da muka bashi a nan level ne na labarai. So da haka tunda ka shiga labari na guda ɗaya, so duk abin da za ka yi, duk abin da aka yi tagging da labarai, za a ce to kana buƙatar sa ɓangaren labarai yake, a nan gurin zai fito maka. So da haka abin da za mu fara yi a nan shine za mu je mu sake posting, za mu je mu creating post. Yanzu mun yi posting na labarai. Misali labarai, to idan blog ɗinka abin da ya shafi labarai ka gina shi, sai ka creating page labarai. Labarai wani iri? Labaran wasanni, labaran kasuwanci, labaran duniya, labaran nishaɗi da sauransu. Ya danganta yadda za ka raba pages ɗinka, ya danganta da yadda za ka raba adadin pages da kake buƙata. To don haka idan kasuwanci kake kuma, ko kuma sai ka ce wajen ƙananan kaya, ko in ka ce kaya, pejin kaya, sai ka ce kayan yara, kayan manya, kayan yara ƙanana, kayan kaza. Idan magunguna ne, maganin kaza, maganin ciwon kai, maganin mura, maganin kaza, misali kenan. Idan girke-girke ne kike yi, sai ki ce abinci tuwo 'yan gari kaza, ko kuma abin da ya shafi tuwo, abin da ya shafi fruit, abin da ya shafi miya, different abin nan pages kenan. So da haka abin da za mu fara yi a nan, bari mu ɗauka a matsayin na labarai ne, sai mu creating post again. Mun creating post labarai, to sai mu creating post wasanni. Misali wasanni, ko kuma mu ce mu ƙara mu ce ma labarai ko, to ba wasanni za mu yi creating ba, sai mu ce me posting ɗin da za mu yi, za mu yi posting ne akan abin da ya shafi ball, mu ƙaddara ball, mu ce ta mola. So da haka bari mu je labaran ball ɗin, bari mu ga ko BBC suna da labaran ball, suna da shi. Bari mu duba BBC football. To bari mu kwafi wannan mu save mu gani. So bari mu ɗauko wannan labarin gaba ɗayansa. Ɗauko shi. Bari mu kwafo shi. Mu ce labarin da za mu bayar kenan. Wannan shine labarin da muka ɗauko na akan abin da ya shafi wasannin ƙwallo. So don haka menene ya faru ne a labarin ne? Wannan waye shi kuma? Bari mu gani hoton zai save. To meye title ɗin labarin? Kasuwar 'yan ƙwallo. To sai ka kwafo, mu zuba title.
Mu zuba title, sai mu ce confirm. Ok, ba mu ɗaura hoto ba, za mu koma mu ɗaura hoto a farko. To in kana son ka ɗaura hoto a farko, abin da za ka fara a nan shine sai ka danna wannan alamar, sai ka danna ka sauka ƙasa, sai ka koma tsakiya ko ka koma farko, sai ka zo ka shiga insert image, sa hoto kenan, upload, ka ce upload, sai ka ce choose file. Gashi nan a nan. To wanne za mu ɗaura? Bari mu ɗaura wannan wanda aka ɗan fi sanin wannan mai alamar baƙi-baƙin da alama saninsa. To sai mu ce kaza a nan, sai mu danna, sai mu zaɓa. So ya ba mu hoton. Kamar yadda muka faɗa, in za ka yi posting hoto sai ka sake danna size, sai ka ce extra large, ka yi zaɓin extra large, ka danna update. To extra large shine zai zama babba a pejin naka. So don haka wannan shine abin da ya shafi labarai. To don haka a nan label ɗin, kafin mu yi posting a nan gurin, sai mu zo label, gashi nan label nan gurin shine tagging kenan. Wani ɓangare zai je? Muna da ɓangaren labarai, to labaran akwai wasanni. So don haka sai mu ce wasanni, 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 sai ka ce wasanni. Ɓangaren labarai, kana da labarai, kana da ɓangaren labarai, wasanni. So da haka idan ka zo sai ka danna comma, sai ka sake ɗaukar labarai, ga labarai ya fito a ƙasa, sai ka danna shi ma. So yanzu ya je, zai je ɓangaren wasanni, zai je ɓangaren labarai, labaran kuma wanne? Wasanni. To amma a ɓangaren labarai sai mu goge label ɗin labarai kawai, mu ce mu koma mu ce me labaran, mu ce wasanni, mu ce duniya, mu ce duniya. A'a, ba za mu ce duniya a nan ba, kawai mu ce wasanni, mu bar shi a wasanni kaɗai. Akwai abin da za mu yi. In muka bar shi a wasanni kawai shi kenan. Ya je level ɗin wasanni, sai ka ce update. Idan ka ce update a nan, to shi kenan, sai mu koma baya. Yanzu a nan gurin mun yi posting guda biyu, ga ɗaya level ɗin wasanni yake, ɗaya kuma yana level ɗin me? Labarai. To amma wajen level ɗin labaran nan bari mu canja shi. Mu canja shi ya bar labarai ya koma me? Duniya kawai. Ya koma labaran duniya kenan. Kawai sai mu sa iya duniya, misali kenan, iya duniya. So wannan muƙaddara abin da ya shafi labaran duniya ne. To sai mu koma kuma. Idan muka kalla nan ya koma level ɗin me? Duniya. Nan ya koma level ɗin me? Wasanni. So don haka me za mu yi a nan? Sai mu je mu cikin pejin mu, website ɗin namu, sai mu duba mu gani. F1, sai mu yi refresh. So gashi nan kamar yadda muke gani a nan gurin mun rubuta, mun yi posting na labaran wasanni ko nan kuma labaran duniya. So idan muka shiga, mu shiga na wasanni, mu sauka ƙasa can. Idan muka sauka ƙasa a tag ɗinsa mun ga tag ɗin wasanni. So da haka duk inda muka zo yin posting muka sa wasanni, wasanni zai zauna a nan, za a yi ta kallo a nan. Duk abin da ya shafi na wasanni za mu gani a nan. Bari mu je mu sake ɗauko ɗaya, ai muna da guda ɗaya. Kawai bari mu sake ɗauko shi, ko kuma ai muna da content ɗin ma a ƙasa, kawai posting za mu je mu sake. Bari mu sake posting ɗaya again. Domin mai kallo ya fahimci abin yadda yake gaba ɗaya, dama an yi shi ne don a fahimce shi gaba ɗaya. So don haka sai mu sake posting, sorry, wannan posting ɗin da muka yi na title ne. Bari mu zuba title ɗin a nan, kasuwancin 'yan ƙwallo. To bari mu goge ɗan sha bamban. Bari mu sa Real Madrid. Bari mu sa Real Madrid. Misali kenan, ba fa wai abu na misali ne. So nan gurin sai ka zo ka, sai mu sake kwafowa labarin me ya faru da sauransu. In muka kwafo haka sai mu zo mu zuba shi a nan. So kafin mu zuba muna da hoton mu a ƙasa, dama mun yi downloading hoto guda biyu. Sai mu fara sa hoton. Bari mu sa shi. Sai mu yi selecting mu sa shi.
Sai mu sake danna ya koma me? Extra large, X large kenan, shine extra large. Sai mu danna. Idan muka danna haka, sai mu danna gefen nan, sai mu danna enter, sai mu sauka ƙasa, sai mu me? Sai mu zuba labaran da muka ɗibo gaba ɗaya, sai mu sake posting. To yanzu za mu posting a nan level, kar mu manta, ga yanzu ya fito mana da duniya da wasanni, nishaɗi, al'amuran yau da kullum, wasanni, dukka kai zaka zuba a nan gurin. Muƙaddara wasanni zai sake zuwa, sai mu zuba shi a wasanni, mu sake publish, mu sake posting. Yanzu muna da wasanni guda nawa? Ga wasanni ɗaya, ga wasanni biyu ko? So da haka duniya, labaran duniya kuma muna da ƙwaya ɗaya a posting ɗinmu kenan. So da haka in muka koma pejin mu, mu koma gaba ɗaya farko. To yanzu me? Ga posting guda uku mun yi, wani ɗaya na labaran duniya, ɗaya na wasanni. So don haka abin da za mu yi a nan, bari mu shiga wannan guda ɗayan mu gani. Idan muka sauka ƙasa, muka sauka ƙasa, zai ba mu me? Ga posting ɗin da muka yi, you may like. Amma me yasa bai ba mu labaran duniya ba? Saboda tagging ɗinsu ba guda ɗaya ba ne. Wannan labaran wasanni da muka sa a level wannan gurin wajen posting, wannan level ɗin nan shine ina, shine a wajen posting. Ina yin haka ne domin me yasa? Idan mutum ya riga ya fahimta, to ba zai sha wahala ba, ba zai dinga cewa in na yi posting baya zuwa guri kaza guri kaza ba. Da haka nake ƙoƙarin ya duk yadda za a yi in yi bayani yadda za a gane, to shi yasa. Da haka abin da za mu yi a nan, ka riga ka yi posting, ka ga posting ɗinka. To yanzu me za ka yi? Sai mu je mu yi creating page guda ɗaya, sai mu koma layout. Muna da posting biyu, sai mu koma layout nan, mu koma layout kenan. To layout ɗin nan, a nan abu na farko, mun riga a farko darasin mu na farko mun yi bayani yadda zaka ɗaura header. To yanzu sai mu zo main menu link list. Main menu shi ake cewa, wannan shi ake kira main menu gaba ɗaya waɗannan guraren. Nan menu ne, nan menu, nan menu, su ake cewa main menu. So yanzu su za mu je mu gyara. To sai mu zo main menu link list. So na farko abin da za mu fara yi a nan, tun daga farko za mu goge shi, mu goge gaba ɗaya tunda ba iri ɗaya ba ne da namu. Sai mu goge wannan na ƙasan ma. To amma a shawara, kar ka goge mega menu. Shi wannan mega menu ɗin amfaninsa shine nan muka koma pejin namu nan, kun ga da muka shiga cikin mega menu me ya ba mu? Kun ga ya kawo mana fotuna nan guda uku mega menu. Yanzu bari mu bar kansa, kun ga mun bar kai, amma muna zuwa kansa zai ba mu me? Kun ga fotunan da ya ba mu shine. To kar ka goge mega menu kwata-kwata. In ka tashi gogewa sai ka goge me? Sauran, amma ka kula mega menu gashi nan, kar ka goge shi. Sai ka goge wannan, shi ma sauran ka goge, shi ma wannan ka goge, duka ka goggoge su. To kafin mu goge, a nan features ɗin, a nan gurin akwai bayanin da zan yi. Idan ka zo nan gurin, kun ga abu ya sauko ba, feji ya sauka a ƙasa, kun gani? Nan ma feji ya sauka. In ka zo nan, to zan yi bayani yadda abin ya aka yi pages ɗin suka sauka a nan gurin. Nan ma muka zo mega menu, nan kuma kaga pages bai sauka ba, nan kuma ga wani ya ƙara ba mu zaɓin pages a nan. So don haka abin da za mu yi kenan, sai mu sake komawa mu goge su gabaki ɗaya. Slide, slide, mu sake gogewa, features, sake gogewa. To a nan gurin sai mu ce to sai mu yi editing in muna so features ɗin, ko mu sake editing, ko bari dai mu goge shi. So mun goge, yanzu mun bar pages guda nawa? Iya page biyu muka bari. Bari mu yi saving, mu yi refresh. Mega menu da home page ya rage, ga su nan, iya mega menu da home page, gashi nan home page, mega menu, home page, mega menu. So don haka abin da za mu yi a nan, sai mu sake komawa shi main menu, muka zo layout kenan, ka shigo nan sai ka sake cewa add new items, sai ka ce add. To add ɗin nan a nan ya kamata mu sa labarai, sai mu sa labarai pages kenan, labarai. A nan gurin sai mu sa labarai. So don haka in muka zo nan gurin kuma ba za mu samar link ba, Me yasa? Saboda abin da ya shafi blog ɗin namu iya labarai ne. Labarai, to labaran me? Labaran duniya, labaran wasanni. Mun raba kuma mun raba site ɗin mu cewa akwai labaran duniya, akwai labaran wasanni. So da haka nan gurin ba za mu sa link ba, kawai sai mu ce sai mu zuba hash kaɗai mu bar shi, ko ka zuba at ka bar shi. Mu sa hash sai mu bar, sai mu yi saving. So da haka sai mu yi saving. In muka yi saving sai mu koma mu sake refresh. Kun ga ya bamu labarai, gashi ne ya bamu labarai, amma ka danna ba inda zai kai ka. Me yasa? Ba mu yi linking ɗinsa ko ina ba. To me yasa? To abin da za mu yi, sai mu sake koma layout, sai mu sake danna link list. Ka danna link list, sai mu sake danna new item. So amma kafin mu je new items, za mu tsaya a nan. In Allah ya yarda mun haɗu a darasi na gaba, sai mu yi bayanin sauran yadda ya kamata. Da haka muna roƙon kan baka subscribe ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar like, domin haka na ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan kar ka manta kai share domin sauran 'yan uwa su gani su amfana. A nan nake cewa wassalamu alaikum, mu haɗu a bidiyo na gaba.